Kamar yadda na yi bayani, Sheikh Uthman Abubakar Bena zai yi ta'aliki akan muhadarar malam kafin yanayin lokacin ya yi da karewa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خصنا بأعظم كتاب أنزل، وشرفنا بأكرم رسول بعث، وفضلنا بخير شريعة شرعت، وجعلنا بمنه وفضله وتوفيقه من خير أمة أخرجت للناس، تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله غيره ولا رب سواه، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، وأزكى صلوات الله وتسليماته على معلم الناس الخير، وهادي البشرية إلى الرشد، وداء الخلق إلى الحق، ومخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأنصاره وأتباعه، وأحينا اللهم على سنته، وأمتنا على ملته، واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya tsawaita rayuwarmu ya nuna mana wannan rana. Ina ganin yau 13 ne ga watan Al-Muharram, hijira shekara 1447, wanda kuma ya zo daidai da ina ganin yau 8 ga watan Julai, haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam in ya inganta alaihi salatu wassalam, yau shekara 2000 da shekara 25. Muka haɗu wannan masallaci da ke nan na'am Estimate ko?
Esteem International. Esteem.
Esteem International Zamfo 9 FCT Abuja, a masallacin da babban malaminmu Fadilatu Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna hafizahullahu wa ra'ahu yake gabatar da darasi a wannan rana ta Talata, yake gabatar da darasi a wannan masallacin. Muna addu'a malam Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tsare ba da shi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mashi jagora, Allah ya ƙara masa lafiya da shekaru masu yawa, domin magana ta gaskiya ire-irensu muna da buƙata da su a cikin al'umma. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yi mashi kariya, ya ƙara mashi shekaru masu yawa masu albarka. Allah kuma ya sa mu ci gaba da amfanuwa da ilimin shi da kuma abin da ya shafi rayuwar shi da mu duka. Allah maɗaukakin sarki ya mana tawfiki. Ɗan uwa Malam Abubakar Sadiq Gwandu ya gabatar da darasi game da abin da ya shafi amana. To kamar yadda malam ya faɗa, insha Allahu ta'ala zan ɗan yi ta'aliki kaɗan, sannan kuma ƙarshe zan rufe da shawarwari musamman gare mu mu matasa. Malam ya karantar da mu game da abin da ya shafi wani ɓangare a cikin addini, shi da amana. Amana abu ce wacce take da girma a musulunci. Malam ya ta taɓo abubuwa da yawa da game da abin da ya shafi amana. To abin da zan ɗan ƙara haska mana a ciki shi, idan mutum ya zama mai riko da amana, wata natija ce zai samu a rayuwar shi? Malamai sun ƙirga abubuwa guda shida masu muhimmanci wanda duk wanda ya zama yana da riƙon da amana, to sai Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da waɗannan abubuwa guda shida. Abu na farko akwai hifzuddini wa duniya, zai samu kariya a cikin addinin shi da al'amuran shi na duniya. Zai samu kariya, ya zama ya kiyaye addinin shi da kyau, sannan al'amuran shi na duniya za su ci gaba da tafiya daidai idan ya zama mai rikon addini.
Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya yana cewa wato addinu kulluhu khuluqun, addini gaba ɗayan shi ɗabi'a ce mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni domin in cika kyawawan ɗabi'u. Sai Alama Ibn Qayyim ya ce to su addini gaba ɗayan shi kyawawan ɗabi'u ne, don haka idan mutum ya fika kyawawan ɗabi'u to ya fika wato riko da addini. Sai ya ce wa min a'zamil akhlaqi, daga cikin manya-manyan kyawawan ɗabi'u sai ce al'akhaz bil amana, shine zama mutum na da riko da amana. Idan mutum ya zama haka to lallai zai samu kaga ya kiyaye addinin shi kuma ya kiyaye sha'anin shi na duniya, yana tafiya ba tare da matsala ba. Abu na biyu daga cikin natija da mutum zai samu idan ya riƙe amana shine wannan riko da amana zai zama mashi sababin liridallahi wa dukhulil janna. Dalili ne riko da amana wato zai kamu yadda Allah, da kuma dalili ne wanda zai sauƙaƙe mashi shiga aljanna. Kenan duk natija ta biyu ga wanda ya riƙe amana, Allah zai yarda da shi, Allah zai zama babu matsala tsakanin shi da ubangijin shi mahalicci, wanda dukkanin mu fatan mu haka nan Allah ya yarda da mu, sannan kuma zai samu shiga aljanna. Imamun Nawawi ya ce al'amanatu min a'zami asbabi dukhulil janna, riko da amana shine manya-manyan dalilai na shiga aljanna. Ya kafa hujja da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addil amanata, ka mai da amana, ka bayar da amana, wato ila mani tamanaka, zuwa ga wanda ya amince maka. Wala takun man khanaka, kada ka yaudari wanda ya ainihin wato yaudare ka, kada ka yaudare shi kai, amma ka mai da amana ga wanda ya amince maka. Wannan hadisi Imam Tirmizi shine ya fitar da shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa, wato Allah madaukakin sarki yake cewa fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi allazi tumina amanatahu walyattaqillaha rabbahu. Idan sashen ku ya amince wa sashe, aka baka amana, to wannan amanar ka yi ƙoƙari ka mai da ita zuwa ga ma'abotanta, kuma ka ji tsoron Allah Ubangijinka. Abu na uku wanda yake natija ce ta amana, wato amana wani irin stamp ne, wata irin alama ce ta cewa lallai wanda yake da amana yana da imani. Al'amanatu alamatul iman, amana alama ce ta imani. Ku kulla alaka da mutum ya zama ya riƙe amanar da kuke tsakaninka da shi, ko a baka aure ko kasuwanci ko shago, ka riƙe wannan amanar, to ya nuna cewa lallai alama ce ta cewa kana da imani. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar a sharhin wannan hadisin wanda malin ya karanto mana, la imana liman la amanata la, Ibn Hajar yake cewa hadisin yayi nuni akan cewa anna man la yatakhallaqu bil amanati naqasa imanuhu, lallai duk wanda ɗabi'antu da wato imani, wanda bai ɗabi'antu da amana ba, bai da orientation na amana, to imanin shi yana raguwa ne. Li'annahu faqada sifatan min sifatil asasiyya, domin ya rasa wata sifa daga cikin sifa ta foundation na imani, shine amana. Natija ta uku ta huɗu ta amana, wanda idan mutum ya riƙe amana zai samu wannan natijan, sababin liraf'ati sha'ani fi duniya, dalili ce ta ɗaukaka sha'anin mutum ya ɗaukaka a duniya shine ya zama mai riƙon amana. Duk wanda yake da riƙon amana sai ya samu ɗaukaka, wanda kuma duk wanda ya haɗa hurɗa da shi sai ya ci amana. Wanda ya haɗa hurɗa da shi sai kaga ba zai je ko ina ba, domin ya yi da wancan, ya ƙulla da wancan, ya ci amana, wancan ya ranta mai kuɗi ya ƙi biya, wancan ya sa shi kasuwanci ya yaudare shi, wancan ya sa shi jagoranci wurin abin shi ya ci amana shi. Ƙarshe zai rasa abokanan hurɗa, daga nan sai matsaloli su zama sun dabaibaye shi. Amma idan ya zama mai riƙon amana, Allah ba zai taɓa hana mishi hanyoyin da zai kama samun alkhairi ba. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda bai da jari kasuwa to ya riƙe amana, ita ce za ta zama jarin shi, zai ci abinci kuma zai bunƙasa. Imam Qurtubi a cikin tafsirin shi yake cewa al-amanatu sababun fi husni sum'a wa raf'atul qadr.
Wantashara thiqa bainan nas wa qiyamil mu'amalat. Yake cewa lallai ita amana wata dalili ce ta kiyaye mu'amala da ɗaukakar daraja, sannan da yaɗuwar aminci a tsakanin mutane da kuma tabbatuwar mu'amala, shine wa qiyamil mu'amalat, da ɗaurewar mu'amala. Duk wanda yake da amana za ka ga mu'amalar shi ta ɗore da mutane. Ko ɗan kasuwa ne ya ɗauko kaya bashi, ba zai yaudari wanda ya ɗauko kayan ba. Kun san akwai 'yan kasuwa da idan suka ci bashi wurin wannan, ƙarshe sai su koma wurin shi, sai su koma wani wuri su ɗauko. To duk wanda yake haka lallai alama ce ta karyewar shi. Amma wanda yake riƙe amana, za ka ga mu'amala shi ta ɗore shekara da shekaru, shekara 20, 30 yana mu'amala da mutane, saboda amana nan babu wanda suka samu matsala. Idan ma jarabawa ta zo ta karewa arziki, sai kaga an tausaya mishi, sai a ce ai wani yana da amana, sai a ɗauko kaya a ƙara mishi. Amma idan yayo da ruwan can, yayo da ruwan can, yayo da ruwan can, idan karewar ta zo babu wanda zai ji tausayin shi saboda babu wannan amanar. Sai abu na biyar daga cikin natija ta amana ita ce al'amanatu sharɗin fi kulli mas'uliya. Amana sharaɗi ce a dukkan wani nauyi da aka ɗora maka. Lallai sharaɗi ne ya zama kana da wannan amanar, to za ta taimaka maka wurin sauke nauyinka. A Imamu Tabari ya ce man la amanata lahu la yaslihu litawalla shay'un min umurin nasi. Lallai duk wanda bai da amana bai kyautatuwa gare shi ya jibinci wani abu daga cikin al'amarin mutane. Idan babu amana, haramun ne gare ka ka jibinci wani abu na al'amarin mutane, musamman abin da ya shafi shugabanci. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da ya ce qala ja'alni ala khaza'inil ard, sai ce inni hafizun alim. Da yake cewa shugaban Masar a sanya shi ya zama shugaba a wani ɓangare na ƙasa, sai Annabi Yusuf ya ce inni hafizun alim, lallai ni mai kiyayewa ne, kenan ina da amana, sannan kuma ina da ilimi akan abin da za a sani. Allah ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umurta ku ku mai da amanoni zuwa ga ma'abotansu. Abu na ƙarshe na shida shine wanda yake da amana, daga cikin natijar da zai samu sabatul qulubi alaiha alamatun najat, wato tabbatuwar zukata akan amana to alama ce ta samun tsira gaban Ubangiji. Imamu Gazali yake cewa anna min samaril amana, yana daga cikin natija ta amana, annal qalba yatma'in, zuciya za ta natsu, wan nafsu tartahu, wa yathiqu an-nasu ba'dhum ba'dha fa yasudul amn. Yake cewa zuciya za ta natsu, mutane za su huta, sannan wato mutane za su amince wa sashen su da sashe, har ya zama amana ita ke shugabanci a bayan ƙasa. To wannan abubuwan guda shida suna daga cikin wato natija ta amana. Ga duk wanda ya riƙe amana, Allah Maɗaukakin sarki zai azurta shi da waɗannan abubuwa guda shida. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Ba abin da zan rufe da shi shine wato yana da kyau mu san ciwon kanmu, mu san inda kanmu yake mana ciwo, mu san mu su wane ne. Daga cikin abin da yake ɓata mana rai, yake ƙona zuciya, musamman ga mutanenmu na arewacin Najeriya, sai ka ga abu ya faru cikin ƙasa mai muhimmanci wanda ya kamata matasa suna yin harkar nan ta midiya su yi ƙoƙari wurin ba da kariya game da abin da ya shafi ƙasarsu, sai ka ga babu ruwansu ga abin da yake mai muhimmanci. Amma idan wani shirme ya zo, za a iya sati ɗaya ana tattauna shi a cikin social media. Wannan abin ban takaici ne. Yanzu kalli abin da ya faru cikin wannan satin, wai ƙadiyyar da aka fi ba muhimmanci, topic ɗin da ake tattaunawa a cikin wannan satin ga media shine da Rarara da Naziru Sarkin Waƙa, wane ne fi capacity? Wannan abun bakin ciki ne, abun ban takaici ne. Wai a ɗauko Rarara ga motar da yake hawa miliyan kaza take, shi ma Naziru ga motar da yake hawa miliyan kaza take. Tsakanin masu supporters da supporters ɗin Rarara da supporters ɗin Naziru Sarkin Waƙa, ai ta bugawa Wa'annan na jifa wannan da zagi, wa'annan na zagin wannan, wa'annan suna faɗin wannan ne ya fi amfani, wa'annan suna kaza, wannan ya fi kaza, wannan ya fi kaza. Wannan ai abun bakin ciki ne. Ina ta kai mawaƙa, maroƙa, hatta kai wasu suna da wani natija yadda matasa za su ɗauki hankalinsu su juyar can, wai shine abin da za su tattauna ya ɗau hankulan kowa duka a koma tattaunawa. Ai wannan abin bakin ciki ne, abin ban takaici ne ga matasanmu. Ga da yawa graduate holders ba aikin yi, ba kasuwanci, ga tsadar rayuwa, ga al'amura nan sun dabaibaye mu, wa'anda matsala ɗaya idan aka ɗauka aka matsa ma gwamnati a kanta a social media, ko ba a so za a ji tsoro a ɗau mataki. Ba za mu taɓa yin wannan ba, sai wani shirme da hayagaga kawai shi ne za mu ɗauka mu mai da shi abun kwalliya, abun ado, abun tattaunawa a cikin rayuwarmu. Yaushe ne za mu ci gaba? Yanzu mutanen kudancin Najeriya suna ɗaukar wani ɗan fim ko wani mawaƙi ƙasƙantacce a cikin al'umma, maroƙi, shi ne za a ɗauka wai ana tattauna wai capacity da yake da shi. Kai, ina mutanen kudu suke da wannan lokacin? Shi yasa su ba za a taɓa su a zauna lafiya ba, domin za su yi kamar za su tada ƙasar ne. Mu kuma a sha mu, a ƙware mu, a cuce mu, kullum jini cikinmu yake malala, yake zuba, babu ruwan kowa, domin hankalinmu ma ba nan yake ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sawaka, kuma matasanmu Allah ya ba su ikon gano inda al'amari yake, Allah ya ba su iko su gano yadda za su mai da al'amarinsu inda ya dace. Da haka akramakallahu, abin da ya sauka kenan. Na yi karambani ƙwarai da gaske magana gaban wannan babban malami namu, domin yana da haiba da kwarjini, yana cika mai ido sosai. Magana ta gaskiya, yana daga cikin malaman da ni nake fa'idanta da su ta wurin uslubin shi da yadda yake karatu. Ina bibiyar shi ƙwarai da gaske, musamman akwai wani littafi wanda yake Suwarun min Hayati Sahaba. Na fa'idantu da malam ƙwarai daga shi shekarun baya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana rayuwar shi albarka, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tsare mana shi. Muna wata addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu anshe shi ya koma Birnin Kebbi. Wannan ita ce addu'a da muke yi insha Allah ta'ala. Ba ku ce amin ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu anshe malai kuma Birnin Kebbi. A ba amin ma, subhanallah.
To, mun saurari a wa'azi, muhadara, karantarwa, don wannan ya wuce kaɗai ma a ce ta'aliki. Mai muhadara ya dunkula maganan ne, amma duk abin da ya kamata ya taɓa akan amana tsakani ga Allah ya taɓa, duk da cewa muna da ƙarancin lokaci. Sannan waɗannan abubuwa guda shida da shi Sheikh Usman Abubakar Bena ya zayyano mana, mu je mu yi nazarinsu. Wannan jan hankali da ya mana, mafi yawan lokaci ban cika so ma ina magana a kai ba in ba lalura ba. Za ku ji ina taɓa irin wannan abu a karatu. Abin da zai baka mamaki da mu duka wannan abun makayid ne na Yahud, yana daga cikin takhtitat al-yahudiyya. Yahudawa suke zuwa da abu musamman su kauda hankali. Kwanan baya da ake so a zalunce mu, aka kawo wani abu, sai aka sa wani mawaƙi ya waƙa Mai Zogale, sai aka mai da hankalin mutane kan Mai Zogale, aka rabu da abin da ya damu al'umma wanda yake muhimmi ne. A yau a Najeriya babu inda jini yake zuba yana tsilala ba dare ba rana kamar arewacin Najeriya. Babu inda ake kashe ɗan adam irin arewacin Najeriya. Babu inda ake cin mutuncin bil'adama irin arewacin Najeriya a dai wannan ƙasa. Ya kamata hankalinmu ya dawo akan abin da ya kamata, kamar yadda wannan matashin malami ya ainihin yi bayani. Abin da zai baka baƙin ciki shine a yau kana hango masifa a ilmance, kana ƙoƙarin faɗakarwa, sai wani ya shigo, shi ko ƙoƙari yake ya zubar da mutuncin kama. Jama'a mun lura? Wai wannan fitina da ta taso ta ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani, wallahi ƙarya ce, ba yaƙi tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Waɗanda suke kashe mutane ana kiransu Fulanin daji ko masu bindiga na daji, ba su kai kaso 10 bisa ɗari ba. Wani addini ya baka dama ka ɗora wa kaso 10 laifin kaso 90, ka ɗora musu laifin kaso 10? A ina ka samu wannan? Idan aka ce ka ware Fulani, da ina za ka fara?
Hannan Abuja akwai Fulanin da ko gwarawa nan suka same su, ka je ka bincika. Sai dai su ba ma'abota gari ba ne, amma in dai rigan zuwa ne ba a riga su zuwa ba, kuma suna garin nan. Akwai Fulanin Abuja, akwai Fulanin Nasarawa, akwai Fulanin Taraba, babu jihar da babu Fulatani. Shi ko Bahaushe matsayinsa ya wuce yadda ake zato, don Bahaushe ya kama hanyar cinye sauran ƙabilu. Ana da yare 7,000 da wani abu a duniya, Bahaushe ne na 11. Nan da shekara 50, kamar yadda aka yi analysis, na saurari wannan a BBC, cewa nan da shekara 50 Hausa za ta cinye sauran yaruka. Da masu gaba da Hausawa da masu yaƙi da Hausawa, ba wanda ya isa ya magana ta awa ɗaya bai Hausa ba. Ko ba haka ba? Kenan Bahaushe ya wuce da kake zato. Ka aje Bahaushe, ka aje Bafulatani, ka ɗauki musulmi mana. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yau idan ka ce a yi yaƙi tsakanin Bahaushe da Bafulatani, to wanda yake auren Bafulatana za ka ce je kaso matar shaidau? Su ‘ya'ya sa yadda a kashe uwarsu? Idan ka ce Bafulatani je kashe Bahaushe, yaro ya kashe uban shi? Jama'a, muna gane wannan? Wannan yaudara ce, yana daga cikin kauda hankalinmu aka haifan mana da irin wannan masifa, aka kawo mana wannan ƙarya. Sannan wannan matsala, inda ana so a yi maganinta, za a iya maganinta inda gaske ake yi. Amma tun da ba da gaske ake yi ba, yana daga cikin takatitat, tsare-tsaren Yahudawa fa, su suke da tsarin wato fitina kada ta rayu, kada ta mutu. Wannan ɗaya ne daga cikin usulubin bai Yahudi. Idan ana rigima a Sudan, sai ya duba 'yan tawaye, sai ya ta ba su makami, ya ta ba su makami, sai su danna gwamnati. Sai sun kusa cin nasara, sai ya janye makami da taimakonsa, sai ya ba ɓangaren gwamnati, su ma sai su taso. Shi a wurinsa duk wanda aka kashe a nan riba ce, duk wanda aka kashe a nan riba ce. Yanzu ana mana wannan aikin, muna ji muna gani. Na yi tambaya na ce, wani Bafulatani ne ya waye da zai je ƙasar waje siyo bindiga? Ban san shi ba guda ɗaya. Wayayyen Bafulatani a cikin daji da zai fito ya bar daji ya je ya siyo bindiga, ni ban san shi ba. Kenan akwai mai kawo mashi, ko ba haka ba? Waye ke kawo mashi? Ta wace hanya aka ce ɗaya daga cikin jihohin arewa ta yi na ɗaya a shan ƙwaya a Najeriya? Haka aka fitar da rahoto, ɗaya daga cikin jihohin arewa. Kai ka san ana nufin mu da wani abu nan da shekara 10. Jama'a, ko muna fahimta? Waɗannan matsaloli gaba ɗaya in ka tara su, yaƙanmu ne ake yi. Duk wanda ya fito zai yaƙe mu ta kowace irin hanya, sai ya ɗau nauyinsa, kamar yadda waɗanda ba musulmi ba suka ɗauki nauyin Mai Tatsi ne ya tayar mana da fitina, aka kashe mana al'umma. Tafiya ta tafi, aka ɗauki nauyin su Muhammadu Yusuf 'yan Boko Haram suka tada fitina, aka kashe mana al'umma. To abin fa ba za a daina ba. Yanzu ga masu suka ya sake dawowa can Shi'a, an ba shi shi ma tashi kwangilar ya tada fitina a kashe mana al'umma. Wai yaushe al'ummar mu za ta zauna lafiya? Sai ranar da muka nutsu, muka dawo, muka san menene matsalar mu. Me yasa a nan arewa gaba tsakanin musulmi da Kirista ta tsananta? Me dalilin gaba tsakaninmu da Kirista? Me Kirista ya tsare min? Me na tsare mashi? Abin da yake tsakaninmu da Kirista shine zamantakewa. Zama ya haɗa mu. Ni ina addinin Musulunci, shi kuma yana addinin me? Yana addininsa na Kirista. Amma menene abin da ya haɗa ni faɗa da shi? Babu. Idan da zan duba Ƙur'ani na, Allah cewa yayi za ka samu wanda ya fi kusa da soyayya ga musulmi, allazina qalu inna nasara. Nassi ne wannan wanda duk musulmi bai inkarin wannan nassi. Me yasa ake samun mummunar gaba tsakaninmu? Dole in ka zauna kai tunani, ka san akwai zuga. Ana yin zuga cewa wannan bai son ka, kai ma wannan baya son ka. Alhali mun tashi a Najeriya mun ga iyayenmu suna zaune da Kirista lafiya. Wannan haka ne ko ba haka ba? Abin da muka gani, yaushe ne nake ba da wannan misali? Muna firamare, muna ƙananan yara, gidanmu gida ne na yawa, akwai musulmi cikin gidan, akwai kuma Kirista cikin gidan. Gida ne babba, a wasu lokuta tare muke cin abinci, tare muke zuwa wurare, komi tare muke yi. Ba a samu fitina ba. Mu dai da muka tashi kamar jihar Kaduna, ba a samu fitina ba sai lokacin da aka fara samun ziga, wane bai son ka, wane bai son addinin ka da sauransu. Lokaci ya yi Da za mu zo mu yi aiki da hankalinmu. Wannan rigima tsakanin musulmi da Kirista, wa ke rura ta? Rigima tsakanin Bafulatani da Bahaushe, wa ke rura ta? Rigima tsakanin makiyayi da mai gona, wa yake rura ta? Muna gane wannan ko? Amfanin ilimin, wato 'yan boko, amfanin iliminku kenan. Amfanin iliminku kenan, ku yi amfani da iliminku ku ceci yankinku. Amma abin da zai baka mamaki, wai kana ɗan boko ba ka da aiki sai neman aibin malamai. Malami kaza yanzu ma mota kaza yake hawa. Maganar da malam yake akan mawaka, Naziru Sarkin Waƙa da ake lissafa motar shi ta kai miliyan 500 da wani abu, wasu ma sun ce miliyan 600. Naziru Sarkin Waƙa motar shi ta kai miliyan 600. Rarara shi ko tashi ta kai miliyan 280. Don Allah, wani malamin addini yake hawa motar miliyan 50? Wani malamin addini ke motar miliyan 50? Kuma waɗannan mutanen ba iya motocinsu kenan ba. Mu wallahi ba mu musu baƙin ciki, Allah ya ƙara musu arziki, mu ba matsala. Amma me yasa mawaƙi, maroƙi ya cancanta ya hau mota, malami bai cancanta ya hau mota ba? Idan malami yana da mota, zai hau mota ya tafi wurin koyar da addini. Haka ne ko ba haka ba? Yana da wahala malamin addini ya hau mota ya tafi saban Allah, yana da wahala. Amma su waɗannan inda za su yaɗa barna ne, wannan abu ne da ba mai musu a kansa. Amma me yasa al'umma tafi damuwa da yanayin malamai? Ana ganewa? Kwanan baya na zauna ne wani lissafi, mafi yawan waɗannan manyan riguna, wala wani sai da yin magana kan manyan rigunan nan mala. Wai mala, irin waɗannan rigunan da kuke sawa fa, na ce sadaka ake ban. Wannan ta jikina wallahi sadaka aka ban, ban manta ba. Kuɗin ɗinki kawai na biya. Ire-iren suna da yawa. Rigar da ne huɗu ba da ita satin nan sadaka aka ban. Yanzu aka ga wasu biyu can na ba da ɗinki, Malam Nuhu, ita ma sadaka aka ba da, ita ma ta sadaka ce. Jama'a, ko kun lura? Wani zai ɗinko riga ya ba malami mai wa'azi. Yana da kyau mutum ya baka riga ka sa, shi ma ya ga ka sa ya ji daɗi. Amma wallahi a fa baka sadaka kaskanci ne, ba girma ba ne. Amma wasu mutane suna bakin cikin a ba malam sadaka wannan riga ya sa, tun da dai matsalar shi yana cewa ku yi, yana cewa ku bari, shine matsalar shi da al'umma. In ban da wannan ɓangare fin malami addini ba, wai maimakon matasan mu yan boko su mai da hankali kan yakar wannan abin da aka cusa cikin mu mai cutarwa, sai suka mai da hankali kan ganin ƙarshen malamai. Ka taɓa ganin an ga ƙarshen malami? Sai dai mutuwa wallahi. Abin da za a yi, a yi irin ta Albani, a kashe malam. In ba haka ba, ka taɓa ganin ƙarshen malami. Me nake so in gaya mana dunkule? Waɗannan bayan Allah da suka yi mana muhadara, wallahi sun taɓo gaɓoɓi wanda ni kaina sun tunatar da ni abubuwa. Daga ƙarshe, na halarci wani zama wanda da na ji abin da ake tattaunawa sai na ji kunya. Me yasa na ji kunya? Abu ne da ya kamata mu masu shekaru ko mu da muka girmi yaran mu zo da shi. Yaran musulmi ne matattaunawa, ya za a yankin mu a zauna lafiya, a daina kashe juna. Don Allah, wannan ba abu mai kyau ba ne? Ba mu ya kamata mu wannan tunanin ba, mu ɗora su a kai? Shi yasa lokacin da suka zo da ni cikin wannan magana, na ce goyon bayana da dukiyata da lokacina da ilimina da duk abin da zan iya, zan ba ku goyon baya. Tun da dai na kasa ni in yi, yanzu ku kun zo kuna yi, to Allah ya ba ku nasara. Kuma zan ba ku goyon baya iya abin da nake iyawa, zan ba ku goyon baya. Lallai akwai buƙatar a ce musulmi na iya shiga ko ina a yankin Kirista ya lafiya lau ba tare da yana ɗarɗar ba. Haka Kirista yana iya shiga yankin musulmi ba tare da yana ɗarɗar ba, don babu dalilin wannan rikicin, babu dalili. Jama'a, mun lura, babu dalili. Lakum dinukum waliyadi, addinin kuna gare ku, ni ma nawa yana gare ni, kowa ya tsara addininsa. Zaman mu a ƙasar Ghana a kwanakin da muka yi, na yi mamakin yadda musulmi da Kirista suke a Ghana. Babu wani abin da ke shiga tsakaninsu na bambancin addini. Ko ɗan sanda ne ya kama mutum, yana kama shi ne a matsayin mai laifi ya hukunta shi, bai lura da ƙabilarsa, bai lura da addininsa. Abin da ya sani kawai ɗan sanda da ɗan ƙasa zai yi hukunci, dokar ƙasa kawai. Ya jama'a, lokaci bai yi ba da al'umma za ta hankalta? Lokaci bai yi ba da ya kamata mu gyara halinmu? Lokaci bai yi ba da ya kamata mu gyara ɗabi'unmu? 'Yan siyasa, gwamnoni, Sanatoci, reps da sauransu. Wallahi yadda kuke amfani da mukamanku da uniform ɗinku da abin da kuke da shi ana tsilalar da jinin al'umma, ku sani ranar tashin alkiyama Allah ta'ala ya ce babu wanda zai wuce gabansa sai ya tambaye shi. Falanas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce wallahi sai mun tambayi waɗanda aka yi wa aike zuwa gare su, sai mun tambayi waɗanda aka aika. Don haka tunda akwai tambayar Allah, kowa ya tanadi abin da zai gaya wa Allah filin alkiyama. Wannan ƙasa tamu Najeriya tana matuƙar buƙatar addu'an mu, Allah ka zauna da ita lafiya. Shugabannin ƙasar tun daga kan shugaban ƙasa har ƙasa, ya Allah inda suke daidai Allah ka ba su ikon ci gaba, inda suke kurakurai ya Allah ka nuna masu ka kuma ba su ikon gyarawa. Ya Allah waɗanda suke neman ƙasan nan da sharri da rigima da hayaniya da tashin hankali, ya Allah kaka ba su nasara. Allah ka zaunar da mu lafiya. Wannan ƙasa mun wahala akan fitintunu, ya Allah mun kawo kuka gare ka, ya Allah kai mana sauƙi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Wannan fitina da muke fama da ita ta ƙoƙarin haɗa Hausawa da Fulani faɗa ko gaba, ya Allah masu yin irin waɗannan waɗanda suka bayyana irin su Kaltume Alimbe Jitami da iyayen gidanta, ya Allah kar ka ba su nasara a kanmu. Waɗanda ma ba su bayyana ba suke a ɓoye ba mu san su ba, ya Allah kai ne ka san su, Allah kar ka ba su nasara a kanmu. Ya Allah yadda ka haɗa Hausawa da Fulani akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Allah ka ba su iko wannan kalma ta jagorance su. Allah ka tsare mu daga dukkan sharri. Duk wanda yake da hannu wurin kashe al'umma, Allah kai mana maganinsa.
Amin.
Duk wanda yake da hannu wurin zubar da jinin al'umma, Allah kai mana maganinsa. Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Tasa